Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina yi muku barka da sallah, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Abu na biyu, kamar yadda muka yi na yi alkawari insha Allah na cewa da an sallace za mu ci gaba da physics class namu. So alhamdulillahi, wannan dama yanzu za mu fara. Kamar yadda na ce, ina so mu yi confirming na questions ɗinku. Waɗanda ke da tambaya su yi tambaya, wanda through wannan tambaya za mu fara solving duka waɗannan tambayoyi da kuka yi. Daga waɗannan tambayoyin da gare su sai mu ɗora mu ci gaba da karatunmu inda muka tsaya. Tambaya na farko da na yi noticing nan, akwai wanda ya tambaya akan electrostatic, yana so a mai bayani akan electrostatic. Na biyu ya yi magana yana so a mai bayani akan efficiency. Na uku ya yi magana akan radioactivity. Na hudu ya yi magana akan equations of motion, duk da yake kamar na yi su, yeah, but I can still revise it for him. Then waves, then viscosity. Kamar yadda kuka gani, wa'annan questions guda shida su ne na yi noticing wa'anda mutane suka ce suna so a yi musu bayani a kai: electrostatic, efficiency, radioactivity, equations of motion, waves and the viscosity. Wa'annan su ne kuka yi magana a kai. Kamar mai magana akan efficiency, ina so in gaya ma kamar topic ya dace a ɗauko gaba ɗaya sai a sake revising nashi akai akai. Ba mu je kawai direct akan issue na efficiency ba, because ana magana akan issue ne na efficiency under machine. You need to know what is mechanical advantage, what is velocity ratio, menene mechanical advantage, menene velocity ratio, ya ake haɗa su, because in za ka samu efficiency in the condition, akwai formula da dole sai ka samu menene mechanical advantage, menene velocity ratio naka tukunna kan ka samu efficiency, which I will take note insha Allah. Radioactivity is very very important because akwai shi a physics, akwai shi ga chemistry, kuma ba abin da ya bambanta su illa kowanne da gefen da ya fi bawa ƙarfi. I will go through that. Equations of motion, that one we can still go straight about the equations of motion, but don't worry, I will still drive it for you. And mai magana akan waves, shi ma waves din yana da faɗi sosai, amma za mu fara from simplicity up to the complex insha Allah. Then viscosity, I will explain it. So wanda duk ya duba wanda ke magana akan questions, ni dai yanzu waɗannan su ne questions ɗin da na yi noticing waɗanda kuka yi comment. Kamar yadda na yi alkawari, muna da question shida waɗanda da su za mu fara. Daga baya tukunna za mu ci gaba da normal classes ɗinmu. Idan question ɗinka bai shigo cikin waɗannan questions ba, ka yi gaggawa ka rubuta min a wannan bidiyo nawa, insha Allah zan sa shi. Ina yi muku barka da sallah, kuma kar ku manta ku gaya ma 'yan uwa da abokan arziki. Ta wace hanya? Ta hanyar liking, sharing na videos nawa a YouTube, Facebook da kuma TikTok a sunan class ɗin da nake muka kira Hali Physics Class, Physics da Hausa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.